Ya bace a hankali ba shi bacewa. Mai kafa huɗu ma yakan faɗi balle mai biyu. A makin ka bashi baka ko ka kama da musa ka bashi. Kafin na mika zuwa gundarin jawabi na, zan so mika ga sabon gaisuwa ta ga shugaban taro, alƙalin musu mai kula da lokaci, manya-manyan shahararrun baƙi, ƴan uwana abokan musu, ƴan uwana ɗalibai maza da mata, barkanmu da warhaka. Sunana Ibrahim Hassan Salihu daga makarantar kwalejin gwamnati da ke Azare. Na tsaya a nan ne ba don gobe ba sai kare matsayata da take cewa magudin zaɓe ya fi sata jarabawa illa, bisa dogaro da wasu hujjoji na. Kafin na miƙa zuwa gundarin jawabi, zan so na jirwaye mai kamar wanka ta hanyar yi mana bayani a kayan kalmomi. Da farko, menene shi kansa magudin zaɓe? Magudin zaɓe wata gurɓatacciyar hanya ne ko siga da ake bi don cin zaɓe ta hanyar amfani da kuɗi, dukiya ko kuma 'yan ta'adda. Ba kuma bayan sata jarabawa wata gurɓatacciyar hanya ne da ake bi da ɗalibi ke bi don ya samu amsa tambayar da aka tambaye shi. Dalili na na farko, gurɓacewar ƙasa. Ku kan ku saida ne, kusan masu iya magana sun ce sai ragon malam ya yi mai arha, wanda Allah ya bagarin su nono ai ba zai sha shi da tsami ba. Dalilin da ya sa na ce kuma haka shine idan mutum ya hau ta mummunan hanya kayan mulki, ba zai amfani da wannan damar ya yi aiki a talakawa ba, face sai dai biya burinsa ta cikin ransa, saboda inda adalci yake so da zai ba hanya madaidaiciya ne domin ya hau kayan mulki. Kuma bayan ita sata jarabawa ba ta wani illa. Idan ɗalibi ya yi sata jarabawa, ba iyakarsa zai gurɓata ba tare da ya shafi ko da abokinsa ba. Dalili na da biyu, zuba da kima da daraja a idon duniya. Ku kan ku saida ne, kun san wanda suka iya magana sun ce ai bakon munafiki ba na mutum ɗaya ba ne, wanda ya ƙi kumi ya ga kukumi. Dalilin da yasa na ce haka kuma shine idan ƙasa ta kasance ta faɗa halin magudin zaɓe, hakan ya nuna ƙasa za ta shiga cin hanci da rashawa. Daga cin hanci da rashawa sai dawo ba aikin yi, daga ba aikin yi sai mutane su shiga talauci, daga talauci sai yunwa, daga yunwa kuma sai kowa ya mutu. Kai wai haka har kuke ƙoƙarin ku ce wai sata jarabawa ta kuma magudin zaɓe? Kuma bayan sata jarabawa ko da mutuncin ita kanta makarantar baya zubewa face sai na ɗalibi. Dalili na na gaba kuma shine sace rushewar tattalin arzikin ƙasa. Kun san wanda suka iya magana sun ce ai in lamban baki su zo ɗaya, hannaye ba su zo ɗaya ba. Dalilin da yasa na ce kuma haka shine idan mutane suka hau mulki ta mummunar hanya, za su yi amfani da wannan hanya ne su yi burin buƙatar su wanda ya shafi sace dukiyar al'umma. Kai, idan suka sace, wai shi kenan ba an talauta ƙasar ba? Ta yaya ma za a samu damar gina makarantun da ɗaliban za su yi karatu ba dan a samu tattalin arziki? Daga ƙarshe, ina fatan duk wani tsantsafin tsakin rashin fahimta da ke tsakanin kwakwalen ku ya fita sab don ku gane cewa magudin zaɓe ya fi sata jarabawa illa. Alƙalin muhawara, ina fatan kun gamsu da wannan jigajigan dalilai na. Na gode.